السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin 24 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 24 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahimahullah. Idan masu bibiyar wannan karatu ba su manta ba, karatun yana zuwa ne daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan har yanzu a cikin sura ta 31 a jerin giyar surorin Alkur'ani 114, wato Suratul Luqman. A darasin da ya gabata mun kwan a ƙarshen aya ta 27, inda Allah Maɗaukakin sarki yake mana wani misali gwari-gwari dangane da ilmoma da suke tare da shi, ilimin Allah. Ba mai iya tantance ilimin Allah. Ya ce da za a ɗauki tekun duniya a linka ta bakwai, a ɗauki itatuwan duniya dukansu a mayar da su alƙalumma, kuma a linka su linki bakwai, ba za su ƙarar da kalmomin Allah ba. Domin yi bayani ko me ake nufi da kalimatullahi ɗin. To Allah yana so ya yi mana wato wata tariya a baya. Allah ya ce wa ma khalqukum wala ba'thukum illa kalamhin wa ka nafsin wahida. To a can baya Allah ya gaya mana cewa tayar da mu bayan mun mutu bai kai wato halittar mu a karan farko zama aiki. Kuma duk wannan a gurin shi mai sauƙin, wa huwa ahwanu alai, abu ne mai sauƙi a gurin Allah. To ya sauƙinsa yake? Sai Allah yake ce mana da halittar mu, wa ma khalqukum, wannan ma nafiya ce, kamar ka ce ne a Hausa halittar ku bata zamo ba, wala ba'thukum, haka nan tashin ku bayan mutuwa bai zamo ba. Shine kaga farkon halitta da kuma tayar da ita ke, illa ka nafsin wahida, kamar rai ɗaya ne.
Gurin Allah kamar yadda duk wannan abin na rai ɗaya za a yi haka na duk duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta haka zai tashe su. Aka gane sauƙin abin a gurin Allah. Sannan halittar, karka ga wai duniya an shigo ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya ne, ka ɗauka ai abin saboda yana da wahala ne shi yasa aka yi ta zuwa kaɗan kaɗan. A'a, wata hikima ce ta Allah. Inda ya so sai ya halicce mu gaba ɗaya a lokaci guda da kalma ɗaya, kun fayakunu. Ba wani abu da yake da wahala a gurin Allah. Ai khalqan wa ba'athan, halittar ku kamar yadda zai halicci mutum ɗaya da tashin ku bayan mutuwa kamar yadda zai tashi mutum ɗaya, bi kalimati kun takununa, da kalmar kun Allah zai ce ku kasance sai ku yi ta kasancewa kawai. Inna Allah, lalle Allah sami'un yana ji. Dan yanzu wani yana can daga jin wannan magana ya dinga surutu, ƙarya ne, ya za a ce kaza, ya za a ce kaza. A'a, sami'un yana jin abin da kowa yake faɗi. Yasma'u kullu mawjudin, yana jin duk wani wanda yake cikin wannan kasantuwa. Basirun, Allah mai gani ne. Ya busuru kullu mawjudin, yana ganin duk wani wanda yake nan. La yushghiluhu shay'un an shay'in, wani abu baya shagaltar da shi daga wani abu. Ka komo yan adam wani abu na iya ɗauke ma wani abu, amma shi a tsarin Allah komai yana kiyaye da komai, ya san san da komai yake faruwa, kuma yana faruwa ne yadda yake so wannan abin ne ya faru. To wani ba zai fahimta ba, ina fatar an fahimta, yana ganin kamar Allah wani abu zai ɗauki hankalinsa. Sai Allah da ya sake yin bayani ya ce alam tara.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Allah yana so ya ce maka wannan duniyar da kake gani wani system ne Allah ya halicce shi wanda yake gudana da abokan tafiyarsa, kuma ba wanda yake failing. Sai Allah ya ce alam tara, kai ba ka gani ba, ayyuhal mukhatab, kai wanda kake jin maganar Allah yanzu da ake karanta ta. Ru'yata ibra, kallon kuma kallo irin na tafakkuri, na nazari, na gane me yake faruwa ne. Ka sa akwai wanda yana kallon ka da za a tambaye shi mai kai ma ba zai iya faɗi ba, saboda kallon ka kawai yake, amma baya kiyayewa da halin da kake a ciki. To yanzu ba Allah yana magana da duk wanda ya gani ba ne, yana magana ne da duk wanda ya gani ya gane. Ina fatar an fahimta. Annallaha yuliju ay yudkhilu al-layla, yana shigar da dare fin nahar. Ka taba lura da wannan cewa dare yana shiga yini? Yanzu ƙarfe nawa rana take faɗuwa? Ya danganta da kowace unguwa, ma baya wuce 6:40, amma takan faɗi a wasu area tun 6:20 da wani abu da 30. Idan rana ta faɗi ƙarfe 6 daidai, to yini ya tsaya a matsayinsa, bai shiga dare ba. Amma in ya ƙaru da minti 1 to ya shiga lokacin dare, ya shiga hours na dare. To akwai sanda za ka zo ka tarar da rana ba ta faɗuwa sai 7 saura. To kaga ta shiga da wannan adadin awa 1 da mintukan ko kuma awa 1 ba minti kaza. Amma akwai lokacin da za ka zo ka ga rana ta mutu, ta sauka ƙarfe 6, to tana nan a matsayinta. To sai ka dawo in kana so ka gane ya shiga ko ya fita da asuba ma kana iya gane yaushe alfijir ya fito. Za ga alfijir ya fito biyar ka biyar sau biyar da wani abu. To yanzu dare ta nan gefen ya shiga rana, kamar yadda a can mun ji yini ya shiga dare.
Amma wani lokacin za ka ga sai an je 6 saura, wani lokacin ma sai 6. So wannan Allah yana so ya gaya ma wannan tsarin da yake faruwa, Allah ya san yana faruwa kuma shi ne yake yin haka. Ba sanyi ba ne yake kawowa, ba zafi ba ne yake kawowa, shi ne yake yi. Ana so ka fahimci wannan don ka bar ma Allah ikonsa ga abin da ya yi. Karka ce wata halitta Allah ce take, don shi ta halitta shi ne yake sarrafa ta. Mu dawo cikin waida. Yanzu aka tambayi ɗan Zaria a cikin watan azumi wace waida aka yi, ba zai iya faɗa guda ɗaya ba. Don an yi zafi, an yi sanyi, an yi iska, an yi rana, ba abin da ba a yi ba. To ranar ce take shiga sanyin, koko sanyin ne yake shiga ranar, ko kuma iskar ce take shiga yanayin bazara? A'a, mai ita ne, mai su ne ya yi mixing ɗin weather don ya nuna ma ya isa da abin da yake yi. Ba kuma mu da wata filta da za mu sa wacce za ta hana haka ɗin nan ya faru. Me yasa yake yin haka? Me yasa ake gaya mana wannan magana? Don mu gane shi qadir ne, mai iko ne, kuma fa'alun ne lima yurid. Wa yulijul nahara, yakan shigar da yini kuma ayyudkhiluhu fil layli, ya shigar da shi a dare. Mun yi wannan bayanin. Fa yazidu kullum minhuma bima naqasa min al-akhar, sai ya karu kowannen su, sai ya karu da abin da ya tauye na daga ɗayan. Wasa khara shamsa, Allah shi ya samar da rana. Can mun ce yini, annahar yini, shamsu kuma rana. Ita ranar, ina fatar an fahimta, wadda rana wasu abokan zaman yini ne, kamar yadda wata abokin zaman dare ne. Saboda haka ya samar da yini, sannan kuma ya horar da rana, ya samar da rana. To duk inda ka ji Allah ya ce wa sakhara kaza, to ya kawo shi don amfani ne. Don ana iya yin yini ba rana, ka sha gani. A yini rana ta ƙi fitowa, ko haskenta ko zafinta ya ƙi samu. Idan aka yi haka, kwana nawa ake yin haka a wannan lullubin ba mu yi complain ba. Kai tun daga ranar farko za ka ji mutane ana complain cewa yau rana ba ta fito ba. Saboda ita fitowarta amfani ne ga bil'adama. Daga cikin amfaninta, wannan power da muke amfani, energy da muke amfani da shi yanzu muke karatu, ba na tunanin wutan NEPA ne. Ko da wutan NEPA ne, percentage na wutan NEPA a moriyar da muke yi watakila ba zai wuce 35% ba. Sauran 65 daga rana ne. A ƙasashen ma da suka ci gaba, har abin da ya shafi jiragen ƙasa da jiragen sama, don China suna da jirgin saman da solely yana depending akan solar energy ne. Baya amfani da mai, baya amfani da cajin with electricity na wuta. A'a, panel yake da shi a jikinsa na solar, shi yake ɗaukar wuta yake ba shi yake yawo. Saboda haka in dai da rana, shi zai ta zama a sama. Muna nan shekaru masu zuwa za a zo za a waye gari babu wata mota da za ta yi amfani da mai in ba solar power. So kadiba, in dai har ɗan adam zai samu, akwai abin da wani man da za ka sha da wani na'urar da za a sama ya zama ya fi zama reliable kamar na solar ɗin? Babu, saboda ka dogara ne da na Allah. To Allah ya samar da rana, ya hore ta, ana iya tasarrufi da ita don ta yi amfani, ta amfani mu. To yanzu an faɗi a kishiya kenan, za a faɗi ɗayan, sai aka ce wal qamara, da wata, don ba sa fitowa lokaci guda. Duk da suna nan a sama, amma kowannensu yakan yi tasiri ne a lokacinsa. Kullun ay minhuma, kowanne daga cikinsu ya jari, yana gudana ne fi majarahu, a inda yake gudu. Yana da iya sararin da yake gudana a kansa, baya sauka daga farfajiyarsa, balle har ya karo da ɗan uwan shi. Ila ajalin musamma, kuma zai ta wannan gudun ne, zai ta wannan tafiyar har sai wani lokaci na musamman ya zo wanda aka iyakance, huwa yawmul qiyama. Saboda haka ranar da duniya za ta tashi, To ranar za a yi gwanjon komai da komai. Wa idan sama'un kushitat wa idan nujumun kadarat, duka komai za a tattarkace su. Taurarin nan wani zai shiga wani haka, kamar yadda ake kwashe kwanukan abinci an gama ci, a saka wannan kan wannan. Haka nan taurarin nan za a haɗa su da juna a yi filin ɗinsu. Saman nan matsuyatun, za a nannaɗe sama gaba ɗaya, a haɗe ta wata ga wata ga wata, a tattare ta. Ƙasa nan a tattare ta, a tattare ta, a haɗe ta waje guda. Allah ya damƙe ta da hannun daman shi. Saboda zai ka ce to mu muna ina, muna kabarin ya za a yi kakkaɓe mu? A'a, kuna barzakh, kuna wata duniyar kuma da Allah ya kai mu can. Sannan za a yi tashin kiyama kuma zai shimfiɗa wata ƙasar sabuwa kar, ba taɓa yin zunubi a kanta, faraƙar haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kanta za a tashi a hisabi. Wayannan duwatsun fa suna nan? Aka ce a'a, su ma duwatsun za a mayar da su ƙura, za su zama kamar kaɗa, kamar auduga ko kuma gashin dabbobi, gashin tumaki, iska na yawo da ita. Har Allah ya ce za ka ganta a ranar lahira kana ta sabu ha jamidatan, kana tunanin ma dutsen mai ƙarfi ne kamar yadda ka san shi a nan da ƙarfi, in ya zo sai ya bi ta cikin ku ya wuce, kamar yadda iska za ta zo ta cikin mu kawai ta wuce. Ya zama kamar wani imaginary abu haka, bai da wani tasiri. To idan ka ga an mayar da dutse haka, kai kuma gashi za a yi ma hisabi, za a yi ma tambaya, me kake sa rai faru? Ka san sai abin da ya faru, sai dai gaskiyar mutum ta ƙwace shi, babu wata isa, ba wanda zai tsaya ma sai abin da ka aikata. Kai tun daga kabari mutum zai gane ba wanda ya isa sai Allah, kuma sai abin da mutum ya aikata. Kai ma da ka kai shi kabari, kuka haƙa kabarin kuka sa shi, ya kamata kai wannan karatun a ranar cewa yau fa ba wanda zai tsaya ma wannan mutumin sai Allah, sai aikin shi. Dan da kuka sa shi, duk da baka ba mun daina ɗabi'u irin na maguzanci, irin na asanti, ba wanda za a samu bindiga ko takobi a ce ya kare kanshi. In ma an sa, ya bai kare kanshi daga mutuwa ba. Mu doɗe ko ina mu saka mu rufe buturi. Ran da aka je makabarta ta cikan aka biyo ana gyara, sai ka da mafiya yawan mutanen da suke kwance ba a ganin komai a kabarin, sun ƙare. To ina suka tafi? Da sa ya kamata ka tambayi kanka, aina haula, ina wa'annan mutanen da muka zo muka binne ana, ila aina zahabu, ina suka tafi? Kuma daga nan ne kai baka gani ba, alam tarab kenan. Wa anna Allaha bima ta'maluna khabir, kai baka gani cewa Allah ya san abin da kuke aikatawa ba. Atafa ala anna Allaha, wannan atafun ala anna Allaha yulij, wannan an yi atafi ne akan maganar da Allah ya cewa yana shigar da dare a yini, yini a dare, duka ya samar da rana da wata, kuma ya sa su akan wata turba suna gudana a kanta. Duk wannan an ce baka gani ba, baka gane ba, baka fahimci haka ba. To in baka fahimta ba ko baka sani ba, gashi an faɗi haka abin yake. Sannan kuma a gaya maka cewa Allah ya san abin da kowa yake aikata. Ila khai zuwa ƙarshe. Dakilun ma'ahu fi haizin ru'ya, wannan duk yana daga cikin abin da ake so ka yi nazari a kansa don ka fahimci wani abu, cewa Allah ya isa da kai, Allah ya isa da al'amarinka, ya isa da al'amarin duniya. Zalika.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
To mun ji Allah ya samar da dare, ya samar da rana, yake shigar da dare a cikin rana, a cikin yini, ya shigar da yini a cikin dare, ya halicci rana, ya halicci wata, kuma watan da rana suna gudana yadda yake so, kuma ya san abin da kowa yake aikatawa.
Mai yasa Allah ya gaya mana wannan? Ya ce zalika ai al-mazkur, wannan bayani da aka ambata, min al-adilla, na daga hujjoji, fil ayatil karima, a cikin waɗannan ayoyi masu karamci, li ta'lamu, don kusan, bi anna Allah huwal haqq, Allah shine reality, shine gaskiya. Duk sauran kama kama shi mutum yana tsalle wai shehi da baka so ba da ba a yi ruwa ba. Da aka yi ko da bai so ba da ba a yi ruwa ba, saboda an yi. To dan Allah, da yin ruwa a gurin shehi da shehi ya ci gaba da rayuwa, wanne ya fi so? Eh, to me yasa ya mutu? Nan ma ya so ne ya mutu? Kakkai mana damfara da Allah. Ba wanda yake so zai mutu. Duk wanda kaga ya mutu, ya mutu ne ba a san ran shi ba. Wani yana so ya ci gaba da rayuwa ba dan tsoron abin da zai tara a lahira ba, saboda tausayin abin da zai bari a duniya. Duk uba mafiya yawa tunaninmu kenan. Baka gama aikin nan ba, baka gama wayannan ba su girma ba, wayannan ba ga inda suka abin nan ba, shine tunanin ai. To shehi ko da yake da mutane da yawa, an ce komai nasu yana kansa, shi yake ga dama a yi ruwa, shi yake ga dama su samu abinci. In ya ai ba zai kamata ya so ya mutu ba. Ya kamata in ya mutu, ya kamata ya kiyarin din ya ki mutuwa saboda kar mu shiga wahala. Don kai a matsayin mai gida, kai kaɗai kana tunanin 'ya'yanka, kana so ka ga future su ya za su yi kafin ka tafi, kuma an ƙwace ka an bar su a haka. To shi bai kamata bai ta mutu a san da ya mutu, amma kuma haka zai mutu a san da ya mutu, kuma ba cikin yana so ba zai mutu. Kai dan mukamin ma da ya samu na shehuntaka da ake tara kaya, shi ma zai so ya ce ya zauna ya ci gaba da cin wannan gajiyar, amma an tenuwar shi ta kare, dole ya tafi. To kuma saboda ka rena mana hankali, sai Allah ya mana ruwa, ka ce shi ne ya so aka yi mana ruwa. To wannan mindset ɗin shine yanzu Allah yake so ka fitar da shi a cikin tunaninka. Duk abin da ka ga yana faruwa a duniya duka, to Allah ne ya tsara, kuma Allah ne ya ga dama, kuma shi ya nufa, da izininsa ne wannan abin yake faruwa. Sanda ka ga bai faru ba, shi ne. Idan ma kana so wani abin ya faru wanda kai kake ganin kana da buƙata, to koma wajen shi, zai iya samar da shi, don ya isa ya samar da shi. Yanzu Allah ya tabbatar ma da shi shine gaskiya ko? Athabitu alladhi yastahiqu an yu'bada, tabbataccen da ya cancanta a bauta ma, wahdahu, shi kadai. Ka fahimci wannan, kuma ka fahimci kishiyar wannan. Me kishiyarsa kuma? Wa an ta'lamu, kusan, annama yad'una, abin da suke roƙo ko suke bauta ma. An karanta shi yad'una bil ya'i wa quri'a bita'i, tad'una bita'i, ay ya abuduna, abin da suke bauta, min dunihi, wanda ba Allah ba, to batilu, ɓatacce ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ta yara suke cewa kwali ne, dodon gona ne. Domin da gaskiya ne waɗannan abin da suke cewa, to da sun kishiyanci abin da Allah yake da nufi a yi, domin me zai zama kishiyar nasu? Authorities guda biyu fada suke, ba sa shiryawa in dai suna level ɗaya. Kai ba level ɗaya ba, ko da kusa da juna suke, rank ɗin ɗaya ne tsakanin, sai kaga an rinka samun conflict. Ina kuma da a ce the same rank suke? Yanzu ka ce da muka tashi yin zaɓe, shugabanni biyu muka zaɓa na ƙasa, ba mataimaki ba. Kashin Shettima shugaban ƙasa, Ahmad Bola Asiwaju Tinubu shi ma shugaban ƙasa. Da yanzu an raba ƙasar nan. Yanzu Kano da suke da sarki biyu, ba ka ganin batakalar da ake yi?
Allah da kansa ya faɗa Ƙur'ani ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a duniyar nan alloli da yawa ne, ba Allah ɗaya ba ne, da yanzu ƙasa da saman sun lalace. Don sanda wani yake da tsaka da a yi ruwa, wani zai ce a yi iska ko zai ce a yi rani, an dinga samun conflict kenan da matsaloli iri. To Allah da ya tsara wannan, to ina nasu tsarin? To tunda ba su da nasu tsarin a cikin wannan tsarin, ya nuna babu su, su ba alloli ba ne. Don kwanakin Allah 360 kwanaki, watannin da Allah ya tsara wata 12. Yanzu muna wata na nawa? Na tara ko na takwas? Na tara. To da a lissafin inda wani Allah watan ɗaya muke. Shi yanzu ba Ramadana ba ne, Rajab ne ko Muharram ne, da an samu rikici. To amma da yake tsarin mai duka ɗaya ne, nasu tsarin in aka ce ka nuna ko su nuna ko kai bayanin a inda yake saɓanin na Allah, babu. Saboda haka su ƙarya ne kenan. Wa anna Allah, kuma wannan yana tabbatar maka cewa Allah huwal aliyu, shine maɗaukaki sama da kowa, babu wani kusa da shi balle sama da shi. Ala khalqi, akan halittarsa, bil qahri, shi yake tirsasa kowa sai yadda ya so abu ya faru. Faman asahu, duk wanda ya saba ma Allah, la yakhruju an mulki, ba zai iya fita daga mulkin Allah. Kai ma ka je ka buga misali da Fir'auna, yadda Fir'auna yake jin haushin Annabi Musa, inda Allah ne da Annabi Musa ba zai sha ba. Sanda ya buga sanda ruwan ya dare ya fitar da hanya, shi kuma sai ya ma ruwan tsawa daga can ya ce ka haɗe na ci. Ko kaga ba sai ya bi shi cikin ruwa ba, sai ruwan ya haɗe ya hana Musa bi. Amma abin da zai iya yi kawai shine ya bi Musa kamar yadda Musa ya bi Allah. Musa ya bi umarnin Allah ya shiga ruwa ya wuce, shi kuma dole ya bi wannan umarnin na ya bi Musa, shi kuma ruwa ya cinye shi. Wancan da umarni na hakika Allah ya umarce shi, wannan kuma da umarni na kauni ilhami Allah ya saka masa a tunanin shi, ai za ka iya shiga ka tarar da shi, ka kama shi ka kashe shi a cikin ruwan. Sai ya shiga, don da bai yi wannan ba a saka doɗe masa basirar a sa shi ya shiga ba da nufin Allah, da ya kamata ya tsaya tun da bai iya daga nesa ya ba ruwan umarni kada ya sandare. Da kuma ya shiga tsakiya, inda shi Allah ne da Allah ya ce ruwan ya haɗe, da sai ce kada ka haɗe. Amma duk da haka ruwan ya haɗe kuma da shi a ciki, kuma ya kasa ba umarnin ruwan umarni ya kai shi gefe, ya bar shi a tsakiya, kuma ya kasa jure ma iyo a cikin ruwan ya fara haɗiya. Daga nan ya gane cewa Allah ɗaya ne. Ce amantu billazi amanat bihi banu Isra'il.
Al'an.
Ce na yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, amma kai ma ka san yayi latti, ba sai an gaya ma ba, shi ma ya san yayi latti. Saboda Allah ya nuna ma shi ba Allah ba, Allah shi ne Allah. Sai ce tun wancan shekarun ya ce za mu aje ka ba za ka lalace ba sai duniya kowa sai ya ganka. Baya nan?
Yana.
Don Allah ya nuna ma Fir'auna ƙarya ne, Allah shi ne gaskiya. To wai mu da muka rayu a bayan Fir'auna muka ga abin da ya faru da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da waye, wai kuma mu ne har yanzu muke riƙar wasu muke ba su mukami irin na Allah. Ina hankalin mu ya tafi? Shin muna yin nazari, muna dibin abubuwa dibi irin na nazari da tadabburi da ganin aƙiba da abin da ya faru da wani?
Bai kamata mu al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ce za mu riƙi wani abu, wani mutum sama da Allah ba. Saboda duk bayanin da ya kamata a yi mana, Ƙur'ani ya yi mana. Kuma kana da littafin da ake karanta shi ne duk duniya kamar Ƙur'ani, ake bayanin shi duk duniya kamar Ƙur'ani. Duk yaren da ka sani a duniya an fassara Ƙur'ani da wannan yaren. Kuma akwai malami yana zaune a kabila yana karantar da Ƙur'ani, yana bayanin shi da wannan yaren. Ka je hakko gidajen rediyo muka ji ban aka fara tafsiri a wata tashar ta rediyo, sai gari ya sake wayewa ko ba a daina. Kuma da sassafe da asubahi a ɗora a ci gaba da tafsiri. Kuma waɗannan ɗaya ne bisa ɗarin masu yin tafsiri. Don fa wannan wanda suka iya biya ke. Inda duk inda ake yin tafsiri tsakanin na maza da na mata an ɗauki nauyin asa, a wani gidan rediyon maza a sa? Babu. Dan an cinye awas ɗinsu, awa nawa suke da ita? 24. In sun ce minti 30 30 kamar yadda suke yanka wasu, to suna da minti 30 30 so 48. Iya program ɗin malami 48 kawai za su iya sawa a rana. Yanzu kai za ka iya harsashen tafsiri nawa ake kawai a ƙwaryar Sabon Gari, ba Zariya ba, ƙwaryar Sabon Gari za ka iya. To ko tafsirin Sabon Gari ba zai samu ba duka. Amma fa anna tu'fakun, ta ina ne ana irin wannan karatuttukan in muka wuce sallah za mu dawo kuma muna irin waccan rayuwar da muke. Yanzu a yau ɗin nan aka yi a nan Zariya, a yau ɗin nan aka yi bikin bauta matakanni. Malam, duk wanda ya bar Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata bata manisanciya. Allah kada ka batar da mu. Kamar bayanin da ne kwanaki ne, kowace harka sai an mata birki in ana so a zauna lafiya. Birkin addinin musulunci Qur'ani da hadisi. Duk abin da za ka hau ka ce addinin musulunci ne, sai a ce nuna mana shi a Qur'ani ko ka nuna mana shi a hadisi. In babu, ka tafi da abinka. Ita gwamnati da take ba mahaukaciya ba ne, ba tana da constitution ba? Da abin da aka kawo sai a ce ka nuna mana shi a constitution. In ba a cikin constitution to ba a yarda da shi ba. Majalisar dukiyar abinan tukin duniya take ko ɗinkin duniya, amma Hausa ne suka faɗa hakan fa. Majalisar Ɗinkin Duniya tana da constitution ɗinta. Hatta wannan ECOWAS suke ce mata kowa ce ta nan tamu West Africa tana fada nata constitution ɗin fa. Ina ce shi Nijar da Burkina Faso da Mali suka saba, aka ce an dakatar da su, har aka sa musu dokar ta ɓaci. Da Allah, wannan majalisar su suka halicci duniya da za su samu suka sa mata doka? Ba san ma an haifi wani ba a duniya, amma sun sa mai doka. Su ECOWAS din sun san an haifi wani yau, amma suna nan sun sa mai doka a West Africa. Waɗanda suka yi wannan constitution ɗin 1999, ba shi ne na ƙarshe da ake ta amfani da shi ba yanzu, sun san an haifi wani a ranar 1999, 1 ga watan shekarar 1999. Akwai wanda suka san, sun san mutum nawa aka haifa, amma suka je suka girke a Abuja, suka tsambare mana dokoki iri-iri, suka yi gaba abinsu. Da yanzu rabinsu ba sun mutu. Mutum ya doka a wani zamani, bai san kuma abin da zai faru a zamanin gaban shi ba, kuma ya yi dokar da za ta yi tasiri hawancan zamanin. Amma ga wanda ya halicci duniya, ya halicci zamanin, ya san farkonta, ya san ƙarshenta, ya yi doka, kuma ana violating dokar, kuma ba laifi ba ne. Ba ɗan sandan da zai kama kan ka saba dokar Allah.
Amma kana saba ta constitution da inci guda, sai an nuna ma ka taɓo doka mai mahimmanci. To yanzu wannan ba tarayya ba ne? Ba kwa ganin shine dalilin da yasa muke cikin fitina a cikin duniyar, mun kasa ɗinke ta da wayancan dokokin na Majalisar Ɗinkin Duniya? Kullum sai ɓarke duniya ake da dokokin. Ana da World Health Organization, su ne doka za su kawo zaman lafiya da lafiya a duniya, ko kuma kullum sai ƙara samun sababbin cututtuka ake yi. Har yanzu akwai cututtukan da suka ce sun kasa samun musu magani, ba HIV ba, kansa kawai da kake gani har yanzu a tsarin likitancin bature ba a samu magani takamaimai yadda kana ciwon kai za a ce ka je ka sha paracetamol ka warke, sai dai wani ne ya sake kama ka ba, babu, sai dai a ta yi. Amma ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mana kundin maganin da za mu sha mu warke, yana nan Tibbun Nabawi, amma ba wanda ya damu ya nazarin shi, ya duba shi ko ya aiki da shi. Kuma shi la yantiqu anil hawa, mai halittan ne ya sanar da shi maganin, wanda ya halicci itatuwan ya kuma halicci mutanen, shi ne sanar da shi wannan maganin. Mun aji kinan mun shiga bulayi ke. Shi yasa ina gaya mana wannan, babu ran da tsarin wannan duniyar zai zauna lafiya da tsarin addinin musulunci, ba za a taba daina conflict. Kuma duk ran da musulmi ba su suke mulkar duniya da sunan musulunci ba, ba da sunan demokaradiyya ba ko wani abu, ba da sunan musulunci ba, to babu ran da musulmi kuma za su zauna lafiya a wannan duniya. Ba UNICEF ba, ba duk waɗannan da ake cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama duk ƙarya ne. Allahu huwal haqqu, Allah shine gaskiya, shine ya kawo tsare-tsaren da za su kare haƙƙin bil'adama, domin shi kaɗai ne ya ainihin ya cancanci ya tsayar da ɗan adam, ya kuma sa ɗan adam ya yi motsi sanda ya ga dama, yadda ya ga dama. Yanzu gashi a dokar Allah da muke bi, wacce ta rage muke bi, ya sa duniya kaf ɗinta tana azumi, kuma rana guda zai sa kuma ta aje azumi a yi sallah lokacin da ya ga dama, sanda ya ga dama. Kana ganin akwai wata majalisar duniya da za ta ce a yi wannan wata gudan ana azumi? Ashe mun san gaskiya kenan. To ta ina ne muke karkacewa muke barin gaskiya? Sauran dokokin ma da mun bi su, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kar ka kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta sai da haƙƙi, da ba wanda za a kashe a duniya da mun bi wannan doka kamar yadda muka bi ta azumi. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, kar ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da ke kyautatawa ne. Da mun yi haka ba marayan da za a cuta. Da kamar yadda muka bi na azumi, da yadda muka bi na azumin nan dukan kowa ya abiding ba yin azumi, ya abiding ba wa'annan dokokin ba na constitution ba, da duniya ta zauna lafiya. Wala taqrabu zina, Allah ya faɗi dokar ai constitution din an riga an kowa san shi, kar ku kusanci zina, ba kar ma ku kusanta, da ba wata zina da za a yi, ba yarinya da za a yi fyaɗe. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku yi ganganci, kar ku saka rayuwarku a cikin hadari, abin da zai halakar da ku. Da mun bi wannan dokar da ba ruwanmu da road safety. Dan kai ma ka san ganganci kai, ko wani bai kallon ka, Allah ya ce kar a yi. In ka bi kamar yadda muke yin azumi, da duniyar duka an hutar da wayannan organizations da suke cewa kaza kaza. Da aka ce qulil haqqi walau kana murran walau alayka Walau ala nafsika walau kana za qurba, ko danginka na kusa, in aka zo magana gaskiya ka faɗi gaskiya. Kana ganin ba mu hutar da alƙalai da lauyoyi ba? Ai Allah ya riga gaya ma kawai ka faɗi gaskiya. Kana zuwa tsakani da Allah, jiya ni na ɗauki magirbi na dibe shi na kwaɓe shi ya mutu. Da Allah mai amfanin lauya a gurin alƙalin? Kuma mai amfanin ya ce sai gobe? Ba buƙata ya ce sai gobe ko sai jibi. Haka aka yi ce billahi lazi haka aka yi. Ba wata magana ya ce haka aka yi. Ina magirbin? Ya je ya ɗauko ya ce ga magirbin. Shi mutumin fa ina haka shi? Ya ce yana can wajen can na binne shi. A je a ɗauko ga sai kuma a sake mai. Bayan Allah ya ce annafsu bin nafsi, Allah ya ce duk wanda ya kashe rai babu wani dalili a kashe shi. Shikenan kotu ta tashi fa rigima ta kare. Shi yasa lokacin Umar bin Al-Khattab aka zo za a zo alkali ya shekara dindi bai kes ko ɗaya ba, ba a kawo ba. A sannan annabi na da rai wata ta je ta yi zina, ta yi cikin da ba na aure ba ne, ta zo ta ce mai na yi ciki na banza. Ce ke ko dai na tsohon mijinki ne? Ta ce a'a, wannan cikin ba na halas ba ne. Aka ci to aje a aje ta, in ta haihu a zo da ita. Aka zo da ita. Ya maganan nan me kika ce ma? Ta sake maimaita. Aka ce a tafi yaron nan sai ta yaye shi a zo da shi. Aka je ta yaye shi, aka dawo da shi. Aka ce me kika ce kwanakin? Ce ai na yi ciki ne na kaza da kaza kaza. Sai to a je a jefe ta, in kun jefe ta ku zo min da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka je aka jefe ta, aka zo da ita. Manzo Allah ya mata sallah.
Allahu akbar.
Umar bin Al-Khattab ya ce ya za ka yi mata sallah ta yi zina? Shi ba za a yi mata sallah ba, ta zo da kanta gaban Allah, ta kawo kanta. Me kake so a ce ta yi ta tuba Allah ya yafe mata kamar wannan? Ya ce wannan tubar ta da za a ɗauka a raba ta gida 40 na masu laifi a Madina duk ta ishe su.
La ilaha illallah.
Wanda zai iya yin wannan, kai baka gani sammatsi ne yasa ya fada wannan? Wanda suke da irin wannan tunanin ya san in yanzu zai zo mutum nawa ne a 100 fa bai fa a samu mutum ɗaya zai zame ba. Saboda tun da ya san in yayi zai ma kawo kanshi, to ba zai ba. Da Allah da wannan matar ta zo ta kawo kanta, ba ai ma ba a hutar da 'yan sanda ba, ba sai an je an kama ba, mutum zai laifi ya zo ya kawo. Da duk mun zama haka, za ka tsinci kuɗi ka kawo. Mutum zai bar motar shi za ka zo ka wuce, zai bar gidan shi za ka zo ka wuce. Ba duk da haka ake ba, kowa ba ne zai ga wani abu ma ya ɗauka ko ya shiga gidan wani ya ɗauki ba. 'Yan sanda ba su da aiki, amma yanzu ma aikin ya fi ƙarfinsu, ya musu yawa. Shi ma in ya je garin kamawa ma ana iya kama shi. To mun zama criminal ne upon criminality. Kai sanda kake yin laifin, to kana tunanin kai kaɗai ne a laifin, sai an zo ka ga ogan masu kama laifi can ƙololuwa, shi ma shi ne yake ɗaukar nauyin ku masu laifin. Ko nan kidmashin ɗin da ake da kake gani, wallahi na dajin ba su ne 'yan kidmashin ɗin ba, wasu ne suke ba ogansu umarni, ake ɗaukar nauyin shi, ake ba shi wa'annan kayan aikin. Domin ni da kai yanzu mu je mu ce muna neman bindiga irin tasu, gani ya za mu same ta? Ya su suna daji suke samu. Akwai fa kayan da ba a sayan mu da kowa sai gwamnati fa. Ah, me yasa in soja zai ganka da kaki ya kama kai rinka tuhumar ka? Dan me zai tuhume ka inda yadin dan Madina ne? Ai ya san wannan in ba hukuma ba, ba wanda yake iya mallaka shi ya samar da shi. To sai ka ga wani da shi, ka gan shi da bindiga, ka gan shi da komai na soja, kai ma ka san wannan akwai hukuma a ciki. Mai gyara ne ya zama maɓannaci.
Kuma yanzu da aka kasa maganinsu, ka san yin tafsirin nan da muke yanzu da jami'in hukuma muke yi, ba wa'annan da suka zo taya mu aiki ba, wanda yake reporting yadda nake tura ma gidan rediyo karatu in mun gama, haka shi ma yake tura musu namu karatu. Kuma a yanzu muka ambaci yawan inda ake tafsiri, duk inda ake tafsirin nan in dai mai mahimmanci ne akwai jami. Mai yasa a cikin waɗancan babu jami'an gwamnati da suke rahoton ma gwamnati abin da ake? Babu? Akwai? Suna tura report ɗin ne, ba a aiki da shi. Gwamnati ko ina ido ne a jikinta, ko ina kunne ne a jikinta. Musamman kuma a wannan duniyar da muke rayuwa da ake da wannan uba-uban satellites ɗin a doron ƙasa, wadda inda kake da abin da kake a inda kake yi a san da kake yi ba na ganin ka. Amma sun gagari gwamnati. To ni dai iya ni da nake kan kujerar nan ni kaɗai ban da ku, ni ban yadda ba. Wai dan kan implicating kowa, ni dai ban yadda ba cewa gwamnati bata san wannan abin yana faruwa, kuma gwamnati ta kasa maganin wannan matsalar, ni ban yadda ba. To amma in gwamnati ta sani, ai akwai wanda ya fi ta sani, shi Allah ya sani, ya san kowa, kuma za a zo gaban shi, kuma zai ma kowa hisabi gwargwadon abin da ya aikata. Duk abin da za a baka kake yin wannan abin, ka kadarta an biya ka ne har abin da zai faru da kai a lahira. Sai ka yi cajin kuɗi masu yawa. In ka yarda duk bala'in da zai zo ya ci rayuwarka, ka yarda a baka kuɗi ka biya, to wannan mai sauƙi ne. In ka mutu ka kuma karɓa har da kuɗin dawwamanka a cikin azabar Allah har abadan abidina, ka karɓa akwai kuɗin da aka biya ka wanda na azabar da za ka zauna har duk duniya. Sai ka san irin cinikin da za ka yi. So duk da wannan akwai wannan a cikin tunaninmu, babu wanda zai samu mu yi irin waɗannan ayyukan da muke. To amma kamar yadda ya ce Allah ya ambata a baya ce akwai wasu mutane babu abin da suka sani sai zahiran minal hayatin duniya, rayuwar duniya kawai suka sani, ba san wahum anil akhirati hum gafilun. Lamarin da ya shafi lahira sun gafala, hankalinsu ma bai yi wajen ba, ba sa tunani a kan. An fahimci wannan. Saboda haka Allah kabirun ne kuma mai girma ne, ai azim. Wa min ni'amihi, yana daga cikin ni'imomin Allah maɗaukakin sarki alan nasi akan mutane, almazduja bin ni'ima, wadda ni'imomin kuma suna cakuɗe, shine mazduja, an cakuɗa shi kuma da wata azaba da wata wahala. Akwai wahala a cikin ni'imomin duniya. Liman arada ta'azibahu dalati ala infiradihi, ga wanda Allah yake so ya masa azaba da wannan ni'ima. Wani zai ji kamar an yi kwangaba kwamba, ni'ima ce, akwai kuma azaba a ciki ga wanda Allah yake so ya mai azaba da wannan ni'ima. Ina ce samun kuɗi ni'ima ne, wadata ni'ima ne ko? Ka san wannan take sa mutum saboda yana da wadata ya sha giya kuma ya faɗi ya fasa baki? Kai akwai wadda ni'imar tashi mashin ya samu wai kwata yake sha, shine shi ya iya jin daɗin shi. Wannan dallakin na kwata in ya bushe shi zai a kakkaɓe mai, ya sa a tsumma ya rinka tsotsa shi, duniya ta kai mai. Kasa akwai masu kunna kashi, busasshen kashi a cikin takarda haka su rinka zuƙa, shine jin daɗin shi.
Allah ka shirya da mun ka je China za ga in an haihu, mata aure in ta haihu zuwa ake a yi cinikin mahaifarta, wannan uwa da take biya ba a yi ciniki. Ai farfesu ne mai rai da motsi, amma a China. A'a, kai da baka taba cin dambun kyankyaso ba, yi da rai za ka sa wannan abin guda biyu ka tafo shi yana wutsul-wutsul kayan mutum ya shi kuma lokacin da ya kai ya tauna ya tauna zai ji wani daɗi ya ƙume shi. Kunama ka dibe ta, akwai raɗaɗi a tare da ita ko, amma wani haka zai abin nan ya saka ta da ranta ƙayam ƙayam. Allah ya sa yanzu kuma ka fahimci inda nake na dosa. In ka kalle ta a zahiri da zai kuskure garin wannan ni'imar in ta ralla mai a leɓe ina za ka ɗaure? Don Allah yana so ya jarabce shi kafin ya tauna ta nan sai ta ɗana mai a leɓen shi. Kaga garin jin daɗi ne, kaga duniya ashe cin kunamar kwaɗo ce. Duk baiwar da Allah zai mana abin da kake buƙata sai ka roƙi abin kada ya zama maka masifa. In ba haka ba abin nan da kake ganin ka samu shine ka samu jin daɗin ka, buƙatar ka ta biya. To Allah ya ga dama sai ya saka bala'i a cikin abin ya hana ka zaman lafiya. Don muka gama makaranta muna so mu samu aiki, wani aikin in ya same shi kuma wahala ne. Yara nawa suke son soja da kuɗi fa yara suke ba da kuɗi a ɗauke su soja. Ina gaya ma rabin yaran da aka ɗauka soja a batch ɗin da ya wuce, recruitment ɗin da ya wuce, rabin suna lahira. Kuma gurin shi kenan ya sa wannan kakin, shine shi Allah ya mai gata, kuma shine wani kuma ba kafa, wani ba hannu, wani ba ido, wani ya nakasa, shine kuma musibar shi. Allah kada ka sa ni'imar da kai mana ta zama mana ita ce kuma azabar mu, musibar. Alam tara.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To har yanzu dai Allah ya sake cewa alam tara, shin baka gani ba kuma ka lura, annal fulka jirgin ruwa, as-sufuna manya-manyan jiragen ruwa, tajri fil bahri suna gudu akan teku. Amma me yasa suke gudu akan tekun? Bi ni'matillahi, ni'imar Allah ce kawai. Amma an ka kalli teku, ka kalli girman jirgin ruwan, kaga yana gudu akan teku, kai ka san Allah ne kawai ya mana ni'ima jirgin ruwa yake tafiya akan teku. Ni na saba samun damar na je bakin teku, na ga jirgin da ya zo da lodi, na ga jirgin da aka kwashe ma lodi. Sanda jirgi yake zuwa bakin teku ya zo da lodi, za ka ga wani gefen shi ma gab yake da ruwa ya shiga a ciki. Amma idan aka fara kwashe lodin ya fara fitowa, ana kwashewa yana fitowa, ana kwashewa yana fitowa, to tsakaninka da shi zai kai kamar fiye da wancan gidan. To kana daga nan amma sai ka yi haka ka kalle shi. Wannan tirela da kake gani in ta je teku ɗiban kaya jirgin ruwa, ba wai sakko wani jirgin ba sakko da kayan ake ba, akwai abin da ake shimfiɗawa ya je tarar da jirgin. Mota ce sai direban da ya iya zai hau ya shiga a yau mai lodi ya fito, sai mota 100 su shiga wani jirgin bayan da kayan da suke ciki a yau musu lodi su jero su fito, sai a yi wata 3 wata 4 ba a gama kwashe kayan. Idan kaga kayan da wani jirgi ya ɗebo aka ce ma a wannan jirgin suka fito, kuma ruwa ya biyo daga China ko ruwa ya biyo daga abin nan, su kwantena na yadda kasa ana ɗauko kwalin siga mai iyali, Haka za ka rinka ganin ana ɗauko su ana lodawa, haka ana haka sai an yi wannan watannin. Kuma ruwa ya biyo ya taho. Kuma shi kanshi da ya biyo ruwa a wannan akwai kifi guda wanda in yi haka shi ke. Shi yasa teku irin waɗannan jiragen da lodinsu dubbai da ɗaruruwansu miliyoyinsu suna nan a ƙarƙashin teku, ruwa ya ci su. To ka ƙadarta jirgin da ya biyo China ya zo aka faka har aka sauke kayan, ba ni'ima ce Allah ya mana ba. Inda Allah ya ga dama da yadda wa'ancan jiragen ruwa suka dilmiye, to shi ma da zai dilmiye. Kuma ka je wa'annan manyan jiragen da kake ganin aka ɓantaro wani abu kamar girman wannan faɗin wannan bancin, Allah ba mu isan mu biyar mu ɗauke shi ba saboda kaurin ƙarfen da ake yin su da shi. Amma ya biyo ruwa da wannan uban nauyi da uban kaya kuma ya taho. To wannan ni'ima ce Allah ya mana. Wannan kayan inda raƙumi za a kawo su daga China shekara nawa za a yi ba a kawo su? In kana ganin wata 6 sun daɗe ko wata 3 sun daɗe, to inda raƙumi ne za a ɗauko kwantena ɗaya sai an ɗora mu kusan raƙumi 5 ko 6. Kuma daga China zuwa nan wata nawa za a yi? Amma Allah ya mana ni'ima a ɗauko ga cargo aircraft wanda zai ɗauko ne a jirgi ya ɗauko kayan ya zo ya kawo yau ɗin nan. Duk wannan yana daga cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki wadda ya mana. Allah mun gode. Ya ce ba ka gani ba, mai kai nazari a kai? Ko sai ka ce kai ɗan adam yana da fasaha da ya jirgin ruwa. Kawai shi kenan tunaninka ya wuce, kana ganin babu hannun Allah a ciki. To ni'ima ce Allah ya yi a gare mu da muke ganin jirgi yana gudu akan ainihin teku. Allah ya ce liyuriyakum, dan ya nuna muku, ya mukhatabi ne, ya ku masu sauraro, bi zalika min ayati, ku gane cewa Allah yana da ayoyi waɗanda suke nuna shi kaɗai ne, kuma mai iko ne akan komai, kuma mai hikima ne. Inna fi zalika, a cikin wannan abin duk da ake kawo mana don mai nazari, Allah ya ce la ayatin, akwai abin lura, ibar, akwai abin lura, ibaran li kulli sabbarin, ga duk wani mai tsananin haƙuri ala ma'asillahi, akan kada ya saba ma Allah, ai an ma'asillahi, shakur, kuma ga duk wani mai gode ma Allah madaukakin sarki, ai li ni'amihi, ga ni'imomin Allah. Saboda in ka ga wani abin kawai abin da zaka iya cewa alhamdulillah kawai, saboda kai ka san ba dan Allah ba ne da abin bai yiwu ba. Kuma wani motar ko wani jirgin ko jirgin sama, wani ɗan noti da za a zare shi, shi kenan ba zai sake motsi ba. Allah mun gode ma da ni'imomin da kai mana. A nan ya kamata mu taka burki insha Allah darasi mai zuwa, kamar yadda muka yi bayani, gobe za ta zama ita ce ranar da za mu rufe wannan tsari na karatu, sai kuma na bayan sallah da mukan ci gaba da yin tafsiri ranar Juma'a, karatun sauran karatuka Asabar da Lahadi ba tsakanin magariba da isha. Insha Allah gobe za mu yi bayanin sanda za mu dawo mu ci gaba da yin wannan karatu. Sannan muna tunatar da mutane yau 24 ga watan Ramadana, idan rana ta faɗi to mun shiga daren 25, shine ɗaya daga cikin dararen da ake laliban dacewa da Lailatul Qadari. Saboda haka kar ai sakaci. Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu. Idan ya tabbata daren ne, Allah maɗaukacin sarki ka samu a cikin budget ɗinka. Allah ka buɗa mana hanyoyin alheri, ka sa albarka a cikin rayuwarmu, ka sa albarka a cikin samunmu, ka sa albarka a cikin iyalanmu da 'ya'yanmu. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Yadda muke haɗuwa a nan don ka, don karatun littafinka, Allah ka haɗa mu haka a gidan rahama. Muna roƙonka da girman zatinka da cikan mulkinka, Allah ka sa ƙasarmu ta zauna lafiya. Waɗanda suke shirya mu ƙasan makirci, Allah ka san su, ka san shirin su, Allah ka daƙile shirin su, Allah ka fi ƙarfin su. Shugabanninmu Allah ka shiryar da su shirya irin ta musulunci. Muna roƙonka da girman zatinka da cikan mulkinka, Allah ka ba mu aljanna, ka kare mu daga azabar wuta. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah.